Gaba ɗaya, hatta Yahudawa da Turawa masu jin haushin Musulunci da suka yi karatun cin kaca, suka yi bincike, sai da suka ce duk duniya ba mai gaskiya kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Don karatun Alƙur'ani, gangariyar karatu, ba karatun mayaudara ba. Don akwai wanda yake shi baya son Alƙur'anin, bai yarda da Alƙur'anin ba, ya juya wa mutane ma'ana Alƙur'anin, ya mayar da Alƙur'ani yana so ya yi bokanci da shi. Me za ku ce da mutumin da ya ce zai rubuta Alƙur'ani, amma zai hau tsamiya ya tsaya tsirara, ya dinga zubar da Alƙur'anin a ƙasa? Yaudara Allah ya haramta ta, ƙarya Allah ya haramta ta. To yanzu duk duniya ba wani addinin da ya tsokale wa kafirai ido kamar Islam, inda shi a faɗa. In ba haka ba, abubuwa da haka ne. Wannan shine sanadin da suka haɗa baki da sauran kafiran duniya suka kawo corona, ƙaryar da ba mu taɓa jin irinta ba, ƙaryar da ba mu taɓa ganin irinta ba, wacce take ƙunshe da rashin adalci, rashin tausayin rai, rashin tausayin lafiya. Mutum bai san ka ba, baya baka abinci, baya baka abin sha, bai baka gurin zama ba. Suka yi ihu cikin duniya gaba ɗaya, suka ce lockdown, wai a kulle kowa. To akan mun musu laifin me? Babu. Adalci ko zalunci sun yi ko ba su yi ba? Abin da ba shi da magani shine mutuwa. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا.
Ya ce wa nablukum, ya kura yayo, ina ba ku jarrabawa, bisharri, da abin da yake ba kwa so na sharri a rayuwar duniya, zan kawo muku abin da ba kwa so, wal khairi, wata ran in ba ku wanda kuke so, da mai ɗacin da mai daɗin, da sharrin da alherin, fitna. Allah ce ina ba ku gwadawa ne. Da yake ƙarya ce, fure take, ba ta ‘ya'ya, ba face mark. Haka ne. To a taƙaice, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk duniya ba wanda yake da magoya baya masu gaskiya, masu riƙon amana, masu zai kawo wa Najeriya hari, sai ya ɗau gimshikin maganarsa ƙarya, sai ce wai ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya. Kowanne ma ba ku ji ba. Trump ɗin waye isa ya canja? To sai suka ce za su kawo mana hari. Ai na kuka samu labari? Suka ce wani Kirista ne daga Najeriya, daga jihar Benue. To wannan da yake jihar Benue ɗin, kamata ya yi ya gayyato wa Najeriya yaƙi ko ya gayyato wa Najeriya lafiya da zaman lafiya? To ba wanda ya ware a duniya a Najeriya. Jama'a sun jajjefa mana bom a masallatai, ko kun manta? Sun zo sun yanka mana samari matasa a Jos guda 603 rana ɗaya, ko ba a yi ba? To ai mu musulmi ne. To amma akwai rana waɗanda yake manya ne a Najeriya, har yau ba su mun jaje ba. Na ce na san dalili, wa'azi ne.
Mu kuma ba mu da ranar dainawa. Da ikon Allah sai mun dangana da aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka. To jama'a, ina yaba wa mataimakin shugaban ƙasa na lokacin da suka riƙa, Architect Namadi Sambo. Da na gan shi sai na ce na tuna ranar da ka zo taronmu na gidauniyar wato ɗaga ilimi da ilmantarwa. Kun tuna san da ya zo da girman kai, addinin ne ya dame shi. To a daɗe ana yi fa.
Sai gaske.
Yau waye a nan?
Shine.
Wa aka tura igiya aka kamo? Me ya kawo mu? Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Igiya Alqur'ani ce ta kawo kowa a cikin mu. Ko akwai wanda muka tura kwabo ya zo? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an ga mabiyansa a duniya duka, an ga gaskiya a gurinsu, an ga yadda Allah ya mana albarka. Ƙasar Yahudu ko ta Kirista ko ta Musulmi? To tsakaninmu da Allah sai godiya. Mu ne masu bayarwa, ba mu ne masu roƙowa ba. Hatta ga ƙasashen Yahudu da ƙasashen Amerika, namu ne suke musu kyauta. Haka ne? Kar ku dinga jin tsoron ansawa fa. Ya kuka ga gaskiya? Ya kuka ga riƙon amana? Alhamdulillah allazi bi ni'mati tatimmu salihatu. Ni ɗin nan gurin nan yana daji. Na je gurin ministan Abuja, Sanata Aleru, gidan fadani nan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. A nan shugabanninmu na ƙasa suke, a nan ministocinmu suke, manyan gogaggun 'yan boko a nan kuke. Na ce a matsayin da Allah ya baka, ka bani fili, ina so za mu gina masallaci da makaranta da cibiya don mu zo mu karantar da ku. Ina jin da yana da rai.
Yana da.
Mai neman tantance magana ya je same shi. Ya ce insha Allah ma za a yi, za a yi, za a yi. Yana da saurin baki, sai dan yanzu ya daina. Wanda ya kai ni gurinsa shi ne Alhaji Labaran na Mai Gana Jega. Sai na ce to za a yi? Ya ce eh. Na ce to ka san mu almajirai ne masu wa'azi? Ya ce eh. Na ce ka san mu ba mu da kuɗi? Ya ce eh. Ya ce to in an zo ku gina. Ya ce insha Allah za a gina. Da aka zo, ni ba na rufe ido ni canki canki haka, sai na ɗauko wato ministan Abuja na wani lokaci, Dr. Modibbo, na ce ka jagoranci abin da sunan Allah, don na san ɗan Izala ne. Na to jama'a, na yi zaɓen tumun dare. Allah ya maka albarka. Na zaɓi Nuhu Ribadu a wancan lokacin. Na ce kai ka kun saba daddalewa, kana da basira wajen tsaro, ɗan kuɗin da za mu tattaro a hula kakka bari a ci mana. Nuhu Ribadun ma yana nan, Allah ya mara albarka. Na kirawo tsohon gwamnan jihar Bauchi, Ahmad Mu'azu, na ce kana cikin mambobi. Na kira man Sa'idu Hassan Jingir, na kira Sheikh Yusuf Sambo, Allah ji kan man Sa'idu Hassan Jingir. Shi Malam Yusuf Sambo, Allah saka masa da alheri. Wata ran da ya tsorata ya zo nan, sai tsuguna can haka yana kuka, waya za mu yi mai gina abin nan ya ƙi gaba ya ƙi ba. Na ce kai, ka daina kuka. Na ce ai dan Allah za mu yi ko? Na ce to ba mu ne masu ginawa ba, Allah ne. Jama'a, a ina muke da zama yanzu? Kun ga wannan ya ƙayatar da mu ko? To je ka hawa matattakala ta biyu, kaga inda aka rarake aka narka dukiya. Je ka ta biyu da muka haƙe muka ɗebe aka narka dukiya. To jama'a, Alhaji Sani da Alhaji Yahaya Jingir ina cikin masu kuɗin Najeriya. Da yake Allah ne mai yi, ya yi ko da mai shakka. To wa'yansu sai an tuna mun ko yawan aikinsu ne ko Sanda oho. Wata in ya zo ya faɗi wanda ya tuna min da na sa ma Sa'id Hassan Jingir, billahi la ilaha illa huwa. Da aka zo na fara ce, to jama'a, maga Allah ya taimaka mana. A yanzu yau ɗin nan da nake muku magana, akwai wanda suka tsaya suka ce sun ba mu miliyan kaza. Yanzu haka muna bin kuɗi sama da miliyan 300. Ina Malam Bala Yusufu da sandarsa ya zo? Ka zo da sandarka. Yawa, kar ka faɗi sunansu, amma nawa muke bi ba a ba mu ba?
Muna bin naira miliyan 315.
Zo a ji.
Muna bin alkawari da aka mana, muna bin miliyan 300 da miliyan 15.
Ba ba mu ko kwabo ba.
Ko ba ba mu ba har yanzu.
To amma ya ginu ko bai ginu ba?
Ya ginu, Allah ya kama su ginawa.
Wanda muke bin ku bashi ba mu ba ne muke bin ku, Allah ne.
Allah ya saka.
Allah ya keɓo bayi. Jama'a, to kar mu guji haihuwa. Malamin Allah da Annabi a almajiransa ake ganewa. To Honorable Maje ba almajiran Sheikh Ismail Idris din ba ne? Baya da makami a Najeriya? Da na tashi za a sa 'yan kwamiti, ban sa shi ba?
Ka sa shi.
Yaƙi yayi ta kasan wato in raƙumi ya haihu ya raya kaya, sai da cewa yanzu ba sai magana ma ka zo mana da hula ko meye ba, bari ni da kaina in je ka gani.
Allah.
Kun ji abin da ya zo ya faɗa a nan ko? To Allah ya maka albarka. Mun haihu a Najeriya da waje. Akwai kuma abin da ya ɓata man rai, mutum ya zo ya ce ɗan izala ne ya yi ƙarya. In an ce akwai 'yan izala mayaudara, jama'a an san su ko ba a san su ba? Idan aka ce akwai 'yan izala maƙaryata, an san su ko ba a san su ba? To ba mu ba ne. Ko da mu ko mu ne? Sun ƙi sake suna, amma ba sa son izala, kuma sun rasa yadda za su yi, ba sa aiki. Mun yi wa'azi, mun yi wa'azi, mun karanta musu magana Allah, wa qul imalu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Wannan ayar akwai wanda zai ja ya ce ba ta Alƙur'ani ba ce? To Ubangijinmu Allah ne ya ce da musulmi, ya ce wa qul imalu. Manzo Allah, ka ce wa musulmi ku yi aiki. Wa ya taba gani na a gona, jama'a? Wa qul imalu. Kai saurayi, dubi gemu na. To ina noma a gona ta guda ɗaya, bana na samu buhun shinkafa 220 da wani abu. Na je Gombe na samu daji, ban taɓa zuwa gurin ba, amma na saya, na biya, an rubuta, ba bara ba. Na samu buhu 60 na gero, na samu buhu 36 na wake, na samu buhu 22 na dawa ƙaura da na yi langaciya a ciki. To kar ka yi mamaki don kaga na murji. Ina noma, ina kiwo, kuma da yardar Allah, da yardar Allah ba za mu ci kuɗin jama'a ba.
Allah.
Ga mataimakina na ɗaya, Sheikh Yusuf Sambo, a masallacin nan wata ran ya gaya muku wata magana. General Muhammadu Buhari ya kira mu, Allah ji kansa, ya ba ni fili, ya ba Sheikh Yusuf Sambo fili, ya ba shugaban kaza kaza fili, ya ba shugaban kaza kaza fili, ya ba shugaban kaza kaza fili. To ni nawa ban sayar ba.
Sai ɗaya daga cikin 'ya'yana yana nan yana karantarwa a university, Open University, sai ce ina ba da shawara ka sai da filin nan naka tunda yana daji, ba a kai hanyoyi ba, mu samu ɗan wani guri a cikin Abuja mu saya. Na ce to kuna da babban wa, Baba Yushau da ku je ku yi meeting, in kun yarda zan saya. Na yarda. Suka zo suka yi shawara, na haɗa su da Faba Moto, gashi nan a zaune. Na ce ku je, ku ne gogaggu a cikin gari. Da aka je sai aka sayar min da filin. Sai na ce to ku sama min gida. Sai aka sama min gida na miliyan 130 ne ko dawa. Na ce kun yarda da haka? Ina umara suka ce. Na ce ku saya. Da haka yanzu daga gidan na fito.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Sanadinsa fili na da Buhari ya bani.
Alhamdulillah.
Ba na shugaban ƙasa mai ci yanzu ba ne. Ku je ku tambaye shi. So ba za ku yi shiru. Buharin kuma ya bani wani fili, aka ce gurin in an tashi sayarwa a wancan lokacin ya fi biliyon. Kun san miliyon daban, biliyon daban. Sai mataimakina na ɗaya, Sheikh Yusuf Sambo, ya ce wallahi ba za a bani guri na biliyon in ɗauka ce na ba ƙungiya ba. Na ce a to ne na ba ta, to me zan yi da shi? Wannan ma Malam Yusuf ya san ya faɗa, kuma kun san ya faɗa, kun san ni ma me na faɗa. To wannan malami da aka kira shi shugaban majalisa ne kawai na 'yan majalisar dokoki a wannan na Kano, yawwa, Sanata Barau Jibrin. Na kira su na ce ku zo, ku zo mu gina wannan gurin entrepreneurship. Ya ce to in kun kawo man takarda da sauransu. Na dawo gurin minista, na ce minista, ka je ku nemo mana yanda za filinmu zai fito, za mu gina. Ya ce idan mun zo za ku gina, ku zo zan ba ku miliyan 250. To in ba mu kawo takarda ba, ina 250? Wannan gurin idan Allah ya ba mu iko muka gina, duk duniya sai an zo an ci amfaninsa in Allah ya da. Saboda haka ya ku matasa, kar ku damu dan America ta ce wai za a yi partial visa, wane da wane za su hana su shiga. Wai mu Najeriya muna son sai mun je America tukuna mu ci gaba? Injiniyoyi nawa muke da su? Kun gani nan, ban taɓa zaman minti 5 ko 10 da Dangote ba, ban taɓa ba. A ji a tambaya, mun taɓa kuma ni ban san yana gun ba. Amma wallahi da na ji zai yi matatan mai, sai na tashi na je gurin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, na ce na ji wa'yansu sun fara ƙona gurin, don Allah shugaban ƙasa ka ɗaure masa gindi a yi mana matatar man nan. Ɗan Najeriya ne, ƙasar su ce, ya bambanta da wanda zai ɗauki dukiyar ya je kamfani a waje da wanda ya mana a gida. Wanne muka fi so? To gashi nan an fara koro ku daga Amurka. In za ku zo mu gina ƙasa, ku zo. In za ku je a dinga muku gori, oho. Sai Ahmad Bola Tinubu ya ce to na yadda zan yi. Ya ce to shi ma ka gaya masa, dan ‘ya'ya in an ba su nono yara, ya ce idan suka fara haƙori sai su ciji uwar. Ka ce kada in ya fara haƙori kar ya cije ni. Na ce zan gaya mar. Kuna ji? To Bola Ahmad Tinubu mutumin kirki ne. An zo za a tsaya, ya ce ni musulmi ne, zan ɗau musulmi in tsaya da shi. Ka san wannan maganar a gurin wanda Turawa suka wanke wa kai, yadda ka san dira aradu haka suke tsoro. Na ce za ka yi kam? Ya ce e. Waye za ka ɗauko? Ya ce wato Kashim Shettima. Na gama bincike na, Kashim Shettima ya ci. Sai na ce to shi kenan, ni kuma zan ɗau tuta. Na ce ya jama'ar musulmi, Muslim, Muslim.
Na yi ko ban yi ba? Duk wanda yake mai tsoro a musulmin burburin nan, kalma ta ba shi tsoro. Na zo Malali Sange ya yi wa wa'yansu talla, ya ce kuma ku sa musulmi da musulmi, suka ce su ba za su iya ba. Na shiga gaba na dinga ce Muslim, Muslim. To mun ci ko ba mu ci ba? Wa ya ba mu iko? Shine na har abada. Kar ku ji tsoro. Sannan wanda yake ganin wai me yasa na ce Muslim Muslim, sai ce kai jahili ne ko rudewa ka yi. Najeriya kun ce ana wani murɗaɗɗen tsari washi demokradiyya. Kun ce ni musulmi ƙuri'a ta ɗaya, Kirista ƙuri'arsa ɗaya, mai tsafi ƙuri'arsa ɗaya, wanda tsafin ya bambanta na Kirista, kowa ɗaya ne. Zuwa ce to kowa ya je ya nema a cikin jama'a, in kun fi yawa ku ne za ku yi shugaba. Sai na zo na ce muku Muslim Muslim, wa nawa laifi? Kafin faɗa wani ya ɗaga yana goyon wani inyamuri Kirista yana ce Kirishan Kirishan, ba ku ji wannan ba ne? Me yasa ba ku zage shi ba sai ni? Haƙƙin wa na ɗauka? Jama'a, Tinubu ya zamanto shugabanmu musulmi, mataimakinsa shugaba musulmi, amma da ƙuri'a ko da yaƙi muka yi. Ƙuri'ar tamu sai ka ɗauka ka ba wanda ba musulmin ba, ko ka ƙi zaɓe don ka rusa musulunci. In kai haka ina basirarka? Saboda haka jama'a, Muslim Muslim in Allah da ta zo kenan. Ba magana wai munafukai su shiga tsakanin Kashim Shettima, Bola, wai a raba kansu. Wanda yake son ya raba su, kar Allah ya bashi sa'a. Allah ya sa su zauna tare, Allah ya sa su sake ci. Allah ka ba mu ladan wanda ya zaɓi addininka, inna dina inda Allahil Islam. Saboda haka ban wa kowa laifi ba, musulunci zan zaɓa. Kufa kar ku yi dan ni, ku yi dan Allah. Kar ku yi dan Tinubu, ku yi dan Allah. Kar ku yi dan Kashim Shettima, ku yi don Allah. To ya ku Kiristocin Najeriya, tun da kuke ba ku taɓa samun gwamnatin da kuka mora ba gumunku kamar ta Tinubu ba. Sun mori gwamnatin Tinubu, Muslim Muslim. Kirista ya mora ko bai mora ba? Yana mora ko baya mora? Ahmad Bola Tinubu, na haɗa ka da Allah. Wannan abin da ya shiga tsakaninku da 'yan jaridu, mu ba mu san kan labaransu ba, ba mu san na gwamnati ba. Ku je ku zauna a duba, in dai gaskiya ne haraji zai cuce mu, to Ahmad Bola Tinubu, kar ka shiga gurin da ba za ka iya fita ba, dan bayi na Allah ne. Kar ka ɗora mana abin da ya fi ƙarfinmu. Da ba kai ne shugaban ƙasar ba, wallahi wata ran yanzu ma ba kai ba ne. Idan aka lura da tafiyar gwamnatin Ahmad Bola Tinubu, ni a guna gwamnati ce mai kyau, don wallahi in ka ga daren da na biyo jiya na zo, tsaro ya ci gaba an samu a Najeriya fiye da lokacin jefa bom, ko bai ci gaba ba? To za mu yaba da gwamnatin ko ba za mu yaba ba? Kuma ka zuwa shigo mana da wani surutan banza, yanzu a zuwa sa mai tsaron ƙasa, ɗan sanda, ga sojoji. Gwamnatin soja guda nawa ce ta waɗi? Ko babu? Gwaninta ce sa ta faɗi? Gwamnatin farar hula guda nawa ce ta waɗi? Ashe mu ba farar hula muke taɗi ko soja ko ɗan sanda ko waye ba, ina mai gaskiya? Ku da Allah ya ba, ku taka a hankali, kar ku ɗauki makami ku ba wanda bai cancanta ba. Annabi ya ce iza wusida al'amru. Ina bin bashin gyaran hanya daga Jos zuwa Kano, ka ce za ka yi, kuma na san kana da gaskiya. To damuna ta wuce, rani ya zo, ranka ya daɗe, a gyara mana hanya. Ba mu kaɗai muke bi ba, duk 'yan Najeriya. Allah ya taimake ka, Allah ya kare gwamnatinka. Ku raɗa mun komai, ku banni. Yawwa, Na jiha, jihohi. To mu a jihar Filato akwai wata muguwar ƙungiya, Operation Bakan Gizo me to ko kuka iya faɗa. Cutar da wannan ƙungiyar ta mana, an kafa ta ne don a shigo da makami ta muguwar hanya. Shugaban ƙasa, ya kamata ku tambayi masu baka shawarar tsaro, Operation Rainbow a bincika ta, ba ta shigo da makamin ƙarya. Ni ma a bincika ni. Ba na fatan yaƙi, ba na fatan Najeriya ta samu tashin hankali. Bayan haka ya ce wasu al'afiya. Annabi ya ce musulmi ku nemi Allah, ku yi addu'a Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah, muna roƙon zaman lafiya a Najeriya. Allah, muna roƙon zaman lafiya a Afirka. Allah, muna roƙon sanya kama gabansa ya daina zuwa wa'azi, ko kuna son ya zo wa'azi? To sai Yusuf Sambo, Allah ya baka mutane na son ka, amma sai akan gaskiya. Kuna son sa akan gaskiya ko a tawaye? Bai taba zama da ɗan tsalle-tsalle ba. Da ya ce su zo mu haɗu, sun yadda. Ya kamata ya bi su ko ya tafiya akan gaskiya? Kar ka manta da alƙawarin da kawa Allah.
Allahu Akbar.